Baki a cikin harkar kaddara ba kyau. Annabi ya hana sahabbansa su saki baki cikin harkar kaddara. A bayan zo cikin hadisin abin cikin Tirmidhi, Jami'u Tirmidhi, cikin hadisin Abdullahi Ibn Umar, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya sami suna ta jayayya akan sha'anin kaddara. Annabi yayi fishi har fuskarsa ta ja, ta ja kamar ƴaƴan rumman. An san rumman ne, wato inda ta dinka kamar ƴaƴan rumman haka a fuskarsa saboda ɓacin rai. Yake cewa abi hadha umirtu, abi hadha ursiltu ilaikum, da wannan aka umarce ku, wannan aka aiko ni da shi zuwa gare ku. Ce inna ma halaka alladhina min qablikum lamma tanaza'u fi hadha al-amr fala tatanaza'u fi hadha al-amr. Ce ba abin da ya halaka waɗanda suka gabace ku sai lokacin da suka shiga suna jayayya cikin sha'anin kaddara. Kar ku sake jayayya cikin sha'anin kaddara. Akwai hadisi Ibn Mas'ud, riwaya marfu'a, akwai mawqufa, yana cewa idza dhukira al-qadaru fa amsiku. Da zarar aka zo magana kaddara to kowa ja bakin sai shiru, saboda sirrin Ubangiji ne, sirrin Ubangiji ne. Kowanne da ka gani da kaddararsa, amma ba wanda ya san kaddararsa. Saboda ka kai ƙofar da aka buɗe maka ka shiga, ka je ka yi aiki a cikin ƙofar aiki, ƙofar aiki babu al'amal, i'malu, haka Allah, ku je ku ta aiki. Saboda ka ƙoƙari ka yi kyakkyawan aiki, sai kaga ka dace da kaddararka. Amma mutum ya zauna yana ta yin abin da ya ga dama, a jima ce kaddara ce, a jima ce kaddara ce. Ita kaddara akwai inda ake hujja da ita bayan abu ya riga ya faru ka tuba, to sai in wani ya zo zai zarge ka, to ana take hujja da kaddara. Abinda ka riga ka yi shi, ka tuba, ka koma ga Allah, ka gyara komai naka, wani ya zo kuma yana maka faɗa akan wancan abin, to shine za ka yi masa hujja da kaddara. Shi haka abin da Allah ne ya kaddara shi kuma na tuba, kamar yadda annabi da Adamu ya kafa wa Annabi Musa hujja da wannan. Amma ba za ka yi masa hujja akan abin da kake yi na laifi ko za ka yi ba. Kana tsaka da laifi a yi maka magana ka ce a ƙyale ka, kaddara ce. Ba a hujja da kaddara a nan. Ko kana son ka yi laifi a jakunan ka ce ka ga kuban in Allah ya kaddara abin nan fa sai na yi, sai na yi. To nan ba za ka hujja da kaddara ba. Saboda haka a kiyaye ina ne ake hujja da kaddara, ina ne ba a hujja da kaddara. Abin da ya riga ya wuce, ka tuba, ka koma ga Allah, wani ya zo zai yi maka jayayya, ya zai maka faɗa a kansa, to sai ka yi masa hujja da kaddara. Amma ba abin da kake tsaka da yi ba ko kake so ka yi nan gaba ka kafa hujja da kaddara. Wannan in kai haka to za ka ilhaƙi da kanka da mushriku. Law sha Allahu ma abadnahu ma abadna min dunihi min shay. Da Allah ya ga dama ba za mu wala haramna min dunihi min shay. Da Allah ya ga dama ba za mu yi wannan shirka ba. Sun ƙin imani, sun ci gaba da shirka, suna hujja da kaddara. Anu'minu man law sha Allahu at'ama, ma ciyar da wanda in Allah ya ga dama sai ya ciyar da shi. Ma'ana ka gan shi a cikin wahala, haka Allah ya ga dama, kaddararsa ce haka, a daina matsa mana. To wannan ba kyau, ba kyau hujja da kaddara akan.